To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, da fatan mun yi na lafiya. Yau dai muna tare da Muftahu Lawal Getso, a mawaƙi na Kannywood, sannan kuma actor a Kannywood. Assalamu alaikum Malam Muftahu, wace irin maudu'i ka zo mana da shi yau?
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai, kamar yadda ya faɗa, suna na Muftahu Lawal Getso, mawaƙi ne ni kuma jarumi a wannan masana'antar tamu ta Kannywood. To lallai maudu'in da muka ɗauko dai shine yanayin da rayuwa take ciki. Yanayin da rayuwa take ciki yanzu wani lokaci ne wanda ya kai na ƙaro inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwa ne suka kasu kashi daban-daban kuma suka taɓa ko'ina a rayuwa, wanda halin da mutane suke ciki a wannan ƙasar tamu gaskiya sai dai addu'a. Musamman ni mawaƙi kuma ɗan fim. Amma a wannan lokutan kowa ya koma ta kansa yake, rayuwa ta koma nafsi-nafsi. Da mu kanmu mawaƙa wannan abun ya shafe mu 100%. Yanzu ana ta kai wake ta kaya, ta ciki ake ko ta waƙa. Tunda za ka ga rayuwa yanzu, faɗi tashin mutane da yadda za su yi, abubuwan ya yi yawa. Rashin abinci, talauci ya yi yawa a ƙasa, ga rashin zaman lafiya a ƙasa ya yi yawa. To kaga kuwa babu abin da za mu ce a wannan rayuwar sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, kamar yadda kowa ya sani, komai hawa-hawa yake, abinci, abin masarufi, abin da ka sani da da ake saidawa ₦500, yanzu da ka je ka taɓa za ka ji ya haura 1,500 ko 2,000. Kama daga shinkafa, wake, masara, abin dai masarufi. To me za ka iya cewa kan wannan?
To, wannan dai zamani da muka riski kanmu a ciki, kamar yadda na ce maka, wani zamani ne wanda sai dai addu'a. Tunda abubuwa gaskiya sun wuce duk yadda mutum yake tunani. Ƙasar nan tamu ya zamanto yanzu ₦500 ba za ta iya sa ka ci abinci ba. Kana magidanci za ka fita naira neman kuɗi da wahala, da ƙyar kuɗin ba sa samu. Yau ko da ka je ka samo kuɗin, idan dai ka ce shinkafa za ka auna, wallahi ba lallai ku zama abin da za ku ci a gidanka. Masara ce ba za ta ciwu ba, dawa ce ba za ta ciwu ba, alkama ce ba za ta ciwu ba, fulawa ba za, babu wani abu yanzu da za ka zo a cikin gidanka da kai da iyalinka a ce ₦2,000 ce maka abinci wanda za ka ci da kai da iyalinka. A ce kana da ma mata ɗaya da 'ya'ya biyu ko da ɗa ɗaya, kai da matan ma ko biyu, ₦2,000 ba za ta ishe ku a wannan zamanin. Saboda magi in ka je saye a shago, kuɗinsa ya ninka 100%. Ballantana kuma maganar shinkafa, ai wannan ba a magana a yanzu. Kawai lamarin ƙasar tamu ya zama sai dai addu'a gaskiya.
To, wani abin a arewaci Najeriya ne ya shafa kaɗai ko har da kudu?
Gaskiya ni abin da nake gani kawai ƙasar ne gabaki ɗaya. Duk da wasu ma dai suna cewa ba iya ƙasar ba ne, duniya ne baki ɗaya wannan tsadar rayuwar. Amma ka san an ce duk abin da za ka yi naka ka fi sani. Inda ni ba wata ƙasar nake ba, ɗan Najeriya ne ni, a Najeriya nake, ban san yanayin yadda wasu ƙasashen suke ciki ba. Tamu na sani da kuma yadda abubuwa farashin kaya yake tashi, wanda kuma in ya riga ya tashi, ya tashi kenan, ba zai sauko ya dawo yanda yake ba. Ballantana kai tunanin cewar ko da ya tashi yau wata matsala ce saboda ta rayuwa gobe zai iya saukowa. Duk abin da ya gaba ya yi kenan.
Gaskiya ne. To wane kira za ka iya yi wa 'yan Najeriya da shugabanninmu gabaki ɗaya, da kama daga sarakuna, gwamna, shugaban ƙasa, kansila har ƙasa?
A kiran da zan yi gaba ɗaya al'umma na ƙasar nan tamu baki ɗaya, ba wanda zan ware, saboda babu wanda bata shafa ba. Idan kana basarake, ko da gidanka an ci an ƙoshi, maƙotanka ba su ƙoshi ba. In kana mai mulki, ko da gidanka an ci an ƙoshi, talakawanka ba su ƙoshi ba. Idan kana duk yanda kake a rayuwar nan, wallahi ta shafe ka. Saboda tsakanin mu kawai gaba ɗaya yanzu ba wanda ya kamata da talakawan da sarakan da masu kuɗin da duk wani wanda ke rayuwa a doron ƙasar nan tamu na duniya, addu'a ce kawai. Saboda shugabannin ma ba su isa su gyara ba.
Saboda inda za su gyara, tuntun ake cewa za a gyara, da an gyara. Addu'a kawai ya kamata mu tsaya mu baki ɗaya, mu nemo kanmu mafita gurin Ubangiji. Allah kaɗai shi zai iya kawo sauƙi a wannan yanayin rayuwar da muke ciki yanzu.
To, a da ƙarshe wani kira za ka yi ma matasanmu, especially waɗanda suke cikin harkan waƙe-waƙe da kuma fim a yanzu, sai mu rufe da shi?
A kiran da zan yi ga abokan sana'ata ko ga matasa ma gaba ɗaya, dole fa dai mu zage damtse, mu tsaya tsayin daka da neman halak ɗin. Wannan lokacin ya kai wani lokaci da ba za ka tsaya ka ce dole sai sana'a ka za ka yi. Idan dako ya kama ka yi, tura baro ya kama ka yi, duk abin da za ka nemo kanka rufin asiri wanda za ka ci abinci wannan lokacin, kar ka zauna. Idan kuma ka zauna, wallahi kana ji kana gani abin da za a ci a gidanka zai gagare ka. Ina ganin kawai gaba ɗayan mu, da mawaƙan da wanda ma ba sana'a waƙa suke ba, da 'yan fim ɗin da wanda ba sana'a fim ɗin suke ba, kowane ne kai, ka tsaya kawai ka natsu, ka fuskanci abin da za ka je ka nemi halak ɗinka ko ya yake.
To, mun gode, Muftahu Lawal Getso. Allah ya sa mu dace.
To, amin ya Allah.